Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, shirin White Blood Multimedia.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da tashar White Blood Multimedia ke ɗaukar nauyin kawa. Sunana Zainab Mai Agogo. Har yanzu muna cikin littafin Uwar Mijina, wallafar Jamila Umar Janafti. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda Ummi ke faɗa wa su Karima cewa ta fi kowa sanin halin Son, domin zai azabtar da kansa ne da yunwa har ta zo ta yi masa illa. Shiru suka yi mata dukkaninsu suna mamakinta. Ta jawo abu kuma ta zo tana kuka. Allah ya ƙara suka yi mata kawai a ransu. Damuwarsu ɗaya, rashin sanin halin da yallaɓai yake ciki. Amma ba don haka ba, wallahi ko damuwa da ita ba za su yi ba. Tunda ita ba ta son farin cikin ɗan nata. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ranar da aka yi kwana 4, Ummi na kuka tana roƙon Mu'azzam akan ya buɗe ƙofa, amma ya ƙi buɗewa. Ta yi magiyar har ta gaji, ko tarinsa bata ji ba. Sai jikinta ya fara rawa, ta fara zargin tabbas babu lafiya. Ɗakinta ta ruga ta ɗauko wayarta ta kira Shirem tana kuka, tana faɗin ya zo ya taimake ta kada Mu'azzam ya mutu ya barta. Yana ma tambayar ta lafiya, amma ta kasa yi masa bayani. Amma har ta katse Mu'azzam bai ɗauka ba. Cikin ruɗewa ya fito daga asibitin, ko gida bai je ba ya kamo hanyar Abuja. Mu'azzam na kwance a kan kafet, kallo ɗaya za ka yi masa ka kau da idonka saboda yadda ya koma, ya rame, ya lalace, kamar wanda ciwon ajali ya kama. Wayarsa da ke gefe tana ta faman kuka tun ɗazu. Ya miƙa hannu cikin ƙarfin hali ya ɗago ta da niyyar kashe ta gaba ɗaya. Sunan wanda ya gani ya sa shi miƙewa yana riƙe kansa da hannu ɗaya. Bukar Maiduguri shi ne yake kiransa. Har sai da ta katse, amma ya kasa ɗaukan kiran saboda yadda zuciyarsa ke amsawa. Tuni kansa ya yi masa nauyi, wani kiran ne ya sake shigowa. Cikin ƙarfin hali ya ɗaga kiran ba tare da ya yi magana ba, don ji ya yi bakinsa ya kafe. Bukar kuwa yana jin Mu'azzam ya ɗaga kiran ya ce, Zahira ta dawo gida. Ranar da ta dawo Allah ya sauke ta lafiya. Yau kwana 4 kenan. Ta samu ƙaruwar yara biyu, mace da namiji. Za ka iya zuwa ko kuma ka aiko da saƙon sunan da za a sanya ma yaran. Daga haka kawai Bukar ya yanke wayar, yana jin haushin Mu'azzam har cikin ransa. Don har da shi aka taru aka ɓoye masa halin da ‘yarsa ke ciki, wanda da yana da labari wallahi da da kansa zai je ya ɗauko ta ya dawo da ita gida. Mu'azzam kuwa wani tari ne ya sarƙe shi saboda jin yadda Bukar ɗin ya yi masa magana. Ga murnar samun labarin Zahiransa ta sauka kuma ta haifi yara har biyu. Allah abin godiya. Murmushin yaƙe ya yi mai kama da kuka. Lokaci ɗaya tarin na ƙara sarƙe shi lokaci ɗaya. Hancinsa ya fara zubar da jini. Wani abu ne ya taho masa ta baki da yawa. Yana tara hannu sai ya ga jini ya zubo masa da yawa. Cikin ruɗewa yake bin jinin da kallo. Lokaci ɗaya ya dafe saitin zuciyarsa da ke masa ciwo. Yana ci gaba da tarin. Kuma hancinsa bai daina zubar da jinin ba. A ɓangaren Shirem kuwa ya tabbatar tun da ya ji muryar Ummi cikin kuka to babu lafiya. Tuni zuciyarsa ta zargi Ummi. Yana tunanin lallai abin da Mu'azzam ke ɓoye mata ne ya bayyana. Shi yasa ya ja motarsa da gudu, cikin lokaci kaɗan sai gashi ya iso Abuja. Hon ya dinga zubawa, mai gadi ya zo ya buɗe masa gate yana masa barka da zuwa. Cikin hanzari ya fito daga motar ya shiga cikin gidan. Da Ummi ya fara cin karo, tana zaune a falo ta yi tagumi. Idanunta sun canja kala, alamun ta sha kuka. Tana jin sallamar Shirem ta miƙe, jikinta na rawa take faɗin, Shirem, ka taimake ni don Allah, wallahi Mu'azzam zai kashe kansa. Yau kimanin kwanaki 4 ko fitowa bai yi ba. Babu ci, babu sha. Bai samu zarafin yi mata magana ba, ya nufi ɓangaren Mu'azzam ɗin, ya hau buga masa ƙofa yana faɗin, Ɗan uwa, ka zo ka buɗe, ni ne. Amma ina, Mu'azzam na jin su, sai dai kuma bai da ƙarfin iya tashi, saboda yadda jikinsa ya saki gaba ɗaya. Jini ne kawai ke zuba ta bakinsa da hanci, ga yadda zuciyarsa ke zafi, yana so ya miƙe amma ya kasa. Hankalin Shirem ya matuƙar tashi, da baya ya ja ya wa ƙofar duka ɗaya ta buɗe. Da gudu suka rankaya cikin ɗakin shi da Ummi.
Suna ƙwala masa kira. Ummi kuwa kamar ta zare tsabar ruɗewa. Sun shiga bedroom ɗin kenan suna kiran sunansa, amma duk basu lura da shi yashe akan kafet ba. Sai da Shirem ya duba ban ɗaki, nan ma babu shi, babu alamunsa. Sannan ya fito yana ƙoƙarin ficewa daga bedroom ɗin. A nan ne ya ji ya shuru ƙafar mutum. Cikin wata razana ya kai kallonsa kan Mu'azzam, wanda gaba ɗaya jikinsa ya ɓaci da jini. Cikin wani ƙaraji ya ƙarasa gare shi yana riƙo shi. Lokaci ɗaya yake faɗin "Mu'azzam" cikin ƙarfi da tashin hankali. Da gudun gaske Ummi ta ƙarasa wajen, ganin yadda Mu'azzam ya zama kamar matacce. Ga jini duk ya biya ɓata masa jiki. Ai sai ta ɗora hannu a ka ta saki ihu tana faɗin, "Na shiga uku ni Suhaima, me zan gani haka Mu'azzam?" Ta faɗa tana zare idanuwanta kamar wata zarariya. Ganin haka ya sa kawai Shirin ficewa da sauri zuwa harabar gidan. Yana ƙwala wasu Osha kira, da hanzari suka fito. Da hannu kawai ya yi musu alamar da su biyo shi. Suna shiga ɗakin suka tarar da Ummi durƙushe a gaban Mu'azzam tana girgiza kai, tana kuka haɗi da sumbatu. Cikin ruɗewa Shirim ya ce, "Ku taimaka mana mu kai shi mota." Ya faɗa muryarsa na rawa. Su ma duk sun shiga ruɗu da tashin hankali. Da hanzari suka tallafe shi suka yi waje da shi. Suka Rima da ke tsaye suna ganin an fito da yallaɓai kamar gawa sai suka rikice da kuka. Ummi kuwa kamar ta zare. A mota suka sanya shi. Shirem ya shiga mazaunin direba. Ummi kuwa da ko takalmi babu balle mayafi ta shiga baya wajen Mu'azzam. Tana rungume da shi tana kuka tana faɗin ta shiga uku. Asibiti suka nufa da shi, suna isa Shirem ya yi ciki. Yana kiran nurses, da gudu kuwa suka iso da abin ɗaukan mara lafiya. Suka cicciɓi Mu'azzam suka ɗora shi, da gudu suka yi cikin asibitin da shi. Kai tsaye aka shiga da shi emergency cikin mawuyacin hali mai wuyar fassaruwa. Ummi zaman dirshan ta yi a bakin emergency tana faman rusa kuka. Shirem ya kasa yi mata magana domin shi ma kamar ya yi kukan yake ji. Tabbas idan abin da yake zargi ne ya kama Mu'azzam, lallai rayuwarsa na cikin haɗari. Ganin Ummi ta fara tara musu mutane ya sa ya isa gare ta yana faɗin, "Don Allah Ummi, ki yi haƙuri ki bar wannan kukan. Taso mu je ki zauna, insha Allah Mu'azzam zai tashi ba zai mutu ya bar ki ba." Ɗagowa ta yi ta kalle shi, idanunta sun cika da hawaye ta ce, "Haba Shirem, in bar kuka fa kace, ba ka duba ya rayuwar tawa za ta kasance matuƙar Mu'azzam ya mutu ya bar ni? Wallahi rayuwata ba ta da amfani. Ina mai tabbatar maka ni ma za ku iya rasa ni." Kallonta yake cikin tabbatar da abin da take faɗa. Sannan ya riƙo hannunta ya miƙar da ita yana faɗin, "Na ji Ummi, amma ki tashi, addu'ar mu kaɗai yake buƙata a wannan lokacin, ba kukan mu ba. Taso mu je ki zauna kin ji?" Dole ta tashi yana riƙe da ita har zuwa kan wani benci ya zaunar da ita. Shi ma ya zauna a gefenta yana sakin ajiyar zuciya lokaci ɗaya. Ita ko Ummi hannunta ta hau ƙirgawa kamar tana jan carbi. Sai muimi kawai take yi da baki. Hawaye na shatata bisa kuncinta. Sun daɗe shiru sannan Shirim ya katse shirin da cewa, "Wai duk Ummi menene ya jawo wannan abin? Ni a iya sani na Mu'azzam bai taɓa ciwo makamancin wannan ba." Shiru Ummi ta yi tana kallon ƙasa. Sannan ta share hawaye ta ce, "Akan na raba shi da wannan tsinanniyar yarinyar mana. Ashe ba haka ta bar min ɗana ba. Sai da ta asarce shi kafin ta bar shi." Cikin ruɗewa Shirim ya ce, "Wa, Zahira kike nufi Ummi? Ba dai kin saka Mu'azzam ya sake ta ba?" Wani banzan kallon Ummi ta yi masa sannan ta ce, "Ƙwarai, ni da kaina na sa ya sake ta." Shirem da ya mutuwar zaune cikin wani yanayi ya ce, "Kan wani dalili Ummi?" Gefe ta kalla sannan ta ce, "Kan dalilin cin amanata da suka yi, ya yi mata ciki ba tare da na sani ba. Ni kuma har abada ba zan haɗa zuri'a da ɗiyar faɗi ba, har abada ba zan haɗa ba," ta ƙara maimaita masa. Dafe kai Shirim yayi yana faɗin, "Shi kenan Ummi, kin yi sanadiyar dakushewar farin cikin Mu'azzam. Wallahi tallahi Ummi, Zahira ita ce ginshiƙin farin cikin rayuwarki da ta Mu'azzam gaba ɗaya," ya faɗa cikin karaya. Wani banzan kallo Ummi ta ƙara kai masa, sannan ta tashi ta canza wajen zama tana hararar Shirim ɗin. Shi ko kallonta yake yana mamakin Ummi, ashe haka ta yi nisa? Bai taɓa sani ba. Ki raba miji da mata kuma har kina ikirarin da kanki. Kai, tur da wannan baƙar zuciya, zuciyar da ba za ta ƙulla maka alkhairi akan mutane ba sai sharri. Kimanin awa 2 likitoci suka kwashe da Mu'azzam, sannan suka fito, cikinsu har da Dr. Abdul Jabbar. Ofis kawai ya ce Shirim ya bi shi.
Ummi na ganin haka ta yi zurub ta bi bayansa, kamar wacce aka ce dama ba za ta ji ba. Suna zuwa ofis ɗin, Shirem ya zauna yana faɗin, "Doctor, ya jikin ɗan uwana? Ina fatan ba abin da nake zargi ba ne ko?" Ya faɗa yana kallonsa. Jinjina kai Dr. Abdul Jabbar ya yi, sannan ya ce, "Na yi matuƙar mamakin yadda ciwon zuciya ya kama Barista Mu'azzam lokaci ɗaya. Wani irin tashin hankali ne ya gani ko kuma ya faru da shi wanda ya yi sanadiyar taɓa masa zuciya haka?" Dafe kai Shirim ya yi yana faɗin, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Ummi kuwa da ke gefe ta ɗora hannu a ka tana faɗin, "Me na ji kuna cewa? Son ɗin nawa ne ya kamu da ciwon zuciya? Na shiga uku ni Suhaima, tsakanina da Shatima, Allah ya isa, ba zan taɓa yafe masa ba." Ta faɗa tana kuka, ko kallonta Shirin bai yi ba saboda yadda ta bashi haushi. "Kina neman kashe ɗanki da kanki, amma kina sakarci, kin kasa ganewa." Dr. Abdul Jabbar ne ya shiga bata baki. Shirim ya katse shi da cewa, "Doctor, yanzu menene mafita?" Dr. Abdul Jabbar ya ce, "Mun yi nasarar dawo da numfashinsa, amma yanzu yana buƙatar jini gaskiya, kuma dole ne a guji tuna masa da abin da zai dinga tada masa da hankali. Kuma don Allah, abin da yake buƙata ko yake son gani, to ya kasance yana kusa da shi gudun tashin ciwonsa." Rausayar da kai Shirim ya yi, sannan ya ce, "Abin da zai gani ya kwantar masa da hankali har ya sa shi nutsuwa. Ummi ta yi sanadiyyar da ya yi mai nisa na har abada," ya faɗa kai tsaye yana kuma kallon Ummi, wacce ta yi tsuru-tsuru tana kallon su. Shi ko a jikinsa, illa miƙewa da ya yi ya ba wa doctor hannu suka yi musabaha tare da faɗa masa su ji a ɗebi jininsa, domin shi yana iya ba wa kowa. Leda biyu aka ɗiba daga jinin Shuraim aka saka wa Mu'azzam, wanda ke ɗaki na musamman, babu mai shiga sai likitoci. Ko Ummi duk magiyarta an ƙi barin ta shiga, sai dai ta leƙa shi ta jikin glass. Har dare suna asibitin bai farfaɗo ba. Daman Dr. Abdul Jabbar ya ce ana sa ran farfaɗowarsa daga yau zuwa gobe insha Allah. Sai lokacin ya duba wayarsa ya ga miss call rututu na Zulaika da na Hajiya. Ya sani dole hankalinsu ya tashi, har dare bai dawo ba. Harabar asibitin ya fita ya je cikin masallacin asibitin ya yi sallolin da ke kansa. Sannan ya samu nutsuwar kiran Hajiya, wacce lokacin da yake labarta mata abin da ke faruwa tana zaune, amma sai da ta zamo ƙasa saboda tashin hankali. Cikin wani yanayi ta furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe Suhaima ba ta da hankali ban sani ba? Ashe Suhaima haka take bani da labari? Ashe ba ta da wayo? Sakarya ce kawai mara tunani? Za ta je ta kashe ɗanta a kan gabarta na banza da na hofi? Ko Shatima zai yi asara kaɗan ne, ita sai ta fi kowa kuka da shiga damuwa." Hajiya ta ci gaba da faɗa kamar ta yi wa Zahira da Mu'azzam ƙwalla. Shiram ya ce, "Wallahi Hajiya, sai ma kin ga yadda ɗan uwa ya dawo, kamar wanda ya shekara yana ciwo." Hajiya ta ce, "Allah sarki bawan Allah, ya haɗu da jarabawar uwa, Allah ya tashi kafaɗansa." Shiram ya karɓa da faɗin amin. Sannan Hajiya ta ce, "Ina ita Suhaimar?" Ya ce, "Tana cikin asibitin tana taiwa mutane koke-koke." Tsaki Hajiya ta ja sannan ta ce, "Koke-koken banzanta? Uban wa za ta yi wa kuka yanzu? Bayan duk abin da ya faru ita ce sila. Sakarya mara wayo. Insha Allah gobe Kabiru zai kawo ni. Dole ne na zo na ci mata mutunci, kuma sai ta bar asibitin nan. Kada ma ya farka ya ci karo da ita, zuciyarsa ta buga ya mutu gaba ɗaya." Shiram dai haƙuri yake ta bawa Hajiya, amma ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Sallama suka yi da Hajiya, tana ƙara jaddada masa gobe tana nan tafe. Da ƙyar Shirem ya lallaɓa Ummi suka koma gida, don wajen ba sa buƙatar mai jinya. Suke kula da kowa, ballantana shi da ko ganinsa ba a yi, balle ta ce saboda shi za ta zauna. Ko da suka koma gida, yadda Ummi ta ga rana haka ta ga dare. Ta yi kuka kamar ranta zai fita. Shatima ko da Faɗi sun sha tsinuwa. Ko da gari ya waye, tun kan Shiram ya tashi, Ummi ta saka Osha ya kai ta can asibitin. Tana zuwa ko aka hana ta shiga, har sai da ta yi wa Dr. Abdul Jabbar kuka akan ya bari ta shiga, ta ga halin da yake ciki, amma ya hana ta, saboda doka ce, sai dai in ya farka. Nan ta zauna tana leƙensa tana share hawaye. Ƙarfe 10 ta yi wa Hajiya Baraka a cikin asibitin, da yake dama ta san asibitin, kai tsaye ta wuce. Shiram shi ya zo ya yi mata jagora zuwa inda aka ajiye Mu'azzam, wanda shi ma bai daɗe da zuwa ba.
Ummi tana ganin Hajiya ta fashe da kuka, ta tashi za ta rungume ta. Hajiya ta kauce tana faɗin, "Kar ki sake ki taɓa ni. Kuka kike yi, Suhaima? Ai na ɗauka yadda zuciyarki ta ƙeƙashe da rashin imani, ba za ki taɓa yin kuka ba, saboda halin da kika jefa ɗanki da kanki." Sororo Ummi ta yi tana kallon Hajiya, sannan ta ce cikin kuka, "Ni kuma yaya?" Ta faɗa tana nuna kanta. Gyaɗa mata kai Hajiya ta yi sannan ta ce, "Ƙwarai da gaske, ai ban ɗauka haka za ki zama mara imani ba da tausayi. A ce ki saka ɗanki ya saki matarsa da tsohon ciki kuma ki kore ta a daren? Haba, rashin imanin naki Suhaima ya wuce yadda nake tsammani wallahi." Ta faɗa ranta a ɓace. Sun kuyar da kai Ummi kawai ta yi tana kuka. Hajiya ko ta ci gaba da cewa, "Ban san cewa haka sakarcin naki yayi yawa ba, sai yau. Ke aka cuta, daga ƙarshe suke da riba. Domin kin saka ya sake ta, ta koma gida sun karɓi ɗiyarsu sun riƙe, sun bar ki da halinki, kuma cikin jikinta idan ta haife shi nasu ne, ke kuma kin ga kin rasa farin cikin ɗanki, gashi nan a kwance rai a hannun Allah. Ke ba ga ɗan ba, kuma ke ba ga sarika ba, sannan kuma ke ba ga jikokin ba, duk kin yi ɓatan ɓakatantan. Kin zaɓi ki durƙushe rayuwarki da hannunki. Haba Suhaima, wallahi tar da girmanki. Wayanki bai tsinana miki komai ba sai ci baya." Hajiya ta faɗa lokaci ɗaya ƙwalla ya ziraro mata. Ummi kuwa a ƙasa ta zauna tana rusa kuka tana faɗin, "Na shiga uku ni yaya, ta ya za ki dinga ganin laifina? Wallahi har abada ba zan yi nadama da abin da na aikata ba." Ta faɗa tana kuka. Hajiya ta ce, "Baki shiga uku ba tukunna Suhaima, sai lokacin da ɗanki ya mutu, a nan ne za ki shiga uku har ma ki lalace. Kuma nadama ba yanzu nake son ki ba Suhaima, sai lokacin da nadamar taki ta zo, lokacin nake son ki yi nadamar." Ta faɗa cikin ɓacin rai. Suna cikin haka ne sai ga Dr. Abdul Jabbar ya fito daga ɗakin da Mu'azzam yake yana faɗin, "Alhamdulillah, barista ya farfaɗo," yana ta kiran wasu sunaye, ban san wa yake nufi ba. "Za ku iya shiga, amma banda dogon hayaniya don Allah." Jinjina masa kai Shiram yayi yana faɗin, "Babu damuwa doctor, mun gode." Ko gama rufe baki ba su yi ba, Ummi ta danna kai cikin ɗakin da gudu, ba tare da ta tsaya jin bayanin likitan ba. Kallonta kawai suka yi suka kaɗa kai. Yana zaune a kan gadon marasa lafiya. An gama yi masa ƙarin jinin, yanzu ruwa ake ta ƙara masa, saboda babu komai a cikinsa. Jikinsa babu riga, sai dogon wando kawai da ke jikinsa. Fuskarsa ta zama ‘yar fiyau, ya rame, sai hancinsa da ya fito zuruf da shi. Kansa na sunkuye, Ummi ta faɗo ɗakin tana faɗin, "My son." Jin muryar Ummi ya sa shi ɗagowa yana kallonta. Ita ma shi ɗin take kallo tana hawaye. Ta ƙarasa kusa da shi ta riƙo hannunsa tana faɗin, "Haba my son, me yasa za ka yi haka? Don ka saki Zahira, shikenan sai aka ce ƙarshen rayuwarka ya zo? Me yasa ni ma ba za ka min adalci ba? Haba Mu'azzam." Ta faɗa hawaye na ci gaba da gangaro mata. Rintse ido ya yi sannan ya buɗe, ya saka duka hannuwansa ya riƙo ta. Sannan ya saka yatsunsa yana share mata hawaye. Da ƙyar ya iya faɗin, "Ki yi haƙuri Ummi, ba laifina ba ne." Abin da kawai ya iya ce mata kenan ya ɗora kansa a kan kafaɗunta, yana jin yadda ƙirjinsa ke suya. Hajiya da Shiram da ke tsaye suka ƙaraso. Hajiya na faɗin, "An ce baya son hayaniya Suhaima. Wace banzar magana kuma kike faɗa masa? Tunda dai na san ba wacce za ta kwantar masa da hankali ba ce." Jin muryarsa Hajiya ya sa shi ɗagowa. Ganin Shirem ya sa shi faɗin, "Ɗan uwa," ya faɗa yana miƙa masa hannu. Shirem kama hannun nasa yayi ya zauna a gefensa yana masa ya jiki. Hajiya ma ta gaishe shi tana tambayarsa jiki. Ya amsa da cewa, "Jiki da sauƙi Hajiyarmu. Yaushe kika zo?" Taɓe baki Hajiya ta yi tana faɗin, "Ban daɗe da zuwa ba. Na zo ne da takaicin abin da shashashar uwarka ta saka ka aikata." Murmushi ya yi mai ciwo bai ce komai ba. Baki Ummi ta turo ba ta yi magana ba. Hajiya ta ce, "Ai zuwa Maiduguri ya kama ki. Dole ne ki je ki yo masa bikon matarsa idan kina son ganin ɗanki cikin ƙoshin lafiya." Daga Mu'azzam har Ummi da kallo suka bi Hajiya. Sai a lokacin ne Ummi ta ji daɗin saki ukun da ta sa Mu'azzam ya yi wa Zahira. Da yanzu Hajiya ta saka ta ta yi abin da bata yi niyya ba. Ganin sun yi shiru ne ya sa Hajiya faɗin, "Ko ba za ki je ba ne?" Mu'azzam ne ya yi magana cikin sanyi da takaici ya ce, "Hajiya, ai Zahira ta haramta a gare ni.
Ya faɗa cikin wani yanayi lokacin da idanuwansa suka tara ƙwalla. Hajiya ta ji gabanta ya faɗi ta ce, "Ban gane ba, ban gane ta haramta a gare ka ba. Ba saki ɗaya ka yi mata ba?" Girgiza kai Mu'azzam ya yi sannan ya furta, "Saki uku ne Hajiya." Ya faɗa yana ɗora kansa a kafaɗar Shirem saboda yadda yake jin wani hajijiya na yawo da shi. Salati da salallami Hajiya da Shirem suka saki. Hajiya dai kasa magana ma ta yi kwata-kwata, sai kawai ta fashe da kuka tana faɗin, "Wallahi Suhaima, haƙƙin ɗanki ba zai bar ki ba, sai ya bibiye ki, da kuma haƙƙin 'yar marainiyar Allah. Sai kin karɓi sakamako a gurin Allah," ta faɗa tana share hawaye. Umi kuwa dukar da kai ta yi ko a jikinta, murna ma take yi da ya kasance haka. Hajiya babu yarda za ta yi da ita a yanzu. Cikin kasala da ciwo Mu'azzam ya ce, "Ta haihu jiya. Babanta ne ya kira ni ranar da ciwon nan zai kwantar da ni." Ya faɗa yana zubar da ƙwalla. Gyara masa filo Shirim ya yi yana masa sannu. Washe baki Hajiya ta yi ta ce, "Allahu Akbar, ka ji ikon Rabba. Ko me aka samu?" Yana daga kwancen ya ce mata, "'Yan biyu ne Hajiya, mace da namiji." Guda Hajiya ta saki tana kallon Ummi ta ce, "Allah na gode maka, duk wanda yake ja da ikon Allah, ƙarshenta rai ya kashe mutum," ta faɗa kanta tsaye. Shirin ma baki ya washe yana faɗin, "Congrats ɗan uwa, Allah ya raya mana yaranmu. Ka kamo ni fa ɗan uwa," ya faɗa yana dafa hannunsa. Murmushi kawai Mu'azzam ya yi bai yi magana ba. Miƙewa Hajiya ta yi tana faɗin, "Maza tashi Shirem, ba mu ga ta zama ba, tashi mu ɗau hanya, kada su ce mun yi banza da su. Tun daga yadda al'amarin ya kasance, mu sai mu yi barka mu kuma ba da haƙuri." Jin haka ya sa Mu'azzam ɗagowa yana faɗin, "Na gode Hajiyarmu. Ɗan uwa, kafin ku tafi, ka je ka ce da Karime ta shiga ɗakin Zahira ta ɗibar mata kayanta na sawa har da wayarta, ta ba ku ku kai mata." Ya faɗa wasu zafafan hawaye na zubo masa. Hannunsa Shirim ya riƙo yana faɗin, "Kar ka damu ɗan uwa, komai mai wucewa ne, ka cire damuwa daga ranka kaji?" Ya faɗa yana share masa hawaye. Gyaɗa masa kai kawai yayi sannan ya rintsa ido. Ko takan Ummi ba su bi ba, suka fice daga ɗakin. Gurin Dr. Abdul Jabbar suka je suna magana da Shirim. Nan Hajiya ta ce maza ya tura nurse ta je ta ce da Ummi ta fito saboda yana buƙatar hutu. Saboda wallahi idan aka bar ta sai ta ƙarasa shi kafin su dawo. Dariya kawai dakta ya yi mata sannan ya amsa mata da to. Aiko suna tafiya ya tura nurse ta yi waje da Ummi, wanda daman suna fita Mu'azzam ɗin ya yi mata baccin ƙarya, don yana ji tana kiran sunansa ya yi mata banza kamar ya yi bacci. Don shi a yanzu babu abin da Ummi za ta yi ta burge shi. Lokaci kawai yake jira ya aiwatar da ƙudurinsa. Don babu yadda za a yi ya iya rayuwa a garin da babu Zahiransa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba domin ci gaban yadda wannan cakwakiya za ta kasance.
Muradin zuciya,